Baya tusa, baya bayan gida, haka kawai gashi nan lafiyayye ne kawai. Kuma wallahi haka za a dawwama, daɗin ba zai ƙare ba. Ya Allah, ka sa akwai rabonmu a cikin aljanna. Ka sa kamar yadda muka haɗa wannan masallaci mu haɗu da tuna mu ce, oh, ka tuna lokacin da muke haɗuwa a cikin alare wajen karatu. Allahu akbar, ashe ga sakamakon nan Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ji a dan gaisa. Insha Allah sai mun yi wannan. Allah ka sa da rabon mu. Allah maɗaukaki.
إلا الفاسقين.
Kamar yadda Imamul Mufassiri na Ibn Jarir Tabari ya kawo rahmatullahi alaihi, ya ce lokacin da Allah madaukakin sarki ya buga misali auka sai matun wa ra'dun wa barq ɗin nan, sai munafukan suka fara, oh, Allah kan ya fi ƙarfin addu'a ma ganda kake ka dora hannunka akan cinyanka, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisi Abu Dawud ya kawo, Tirmidhi, Ahmad duka sun kawo wannan hadisi. Sannan an faɗa mana siffofi kala kala. Kunya dai a ɗan adam kare ya abun zargi ko, amma Allah ba zai zarge shi. Da haka Allah baya jin nauyin buga misali da kuda ko sauro ko ya buga da giwa. Wannan duk ba wani abu na wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Alladhina yanquduna.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Alladhina yanquduna ahada Allah, lalle waɗanda suke walwale alƙawarin Allah Tabaraka wa ta'ala min ba'di mithaqi, bayan sun riga sun ɗauka an kulla. Tun Annabi Adam alaihi salatu wassalam an kulla alƙawari cewa za mu bi Allah. Yahudawa kuma su ma sun yi alƙawari idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zo za su bi shi. Sun yi wannan alƙawari. Don Allah madaukakin sarki ya ce musu za ku bi, suka ce lallai idan manzon Allah zo za su bi shi. Tunda Annabi Isa ya faɗa musu cewa if I depart, I will send you a comforter from the Father. And when the comforter is come, he will reprove the world of sin and approve righteousness and judgment. And ye shall be a witness, because ye have been with me from the beginning. Wannan yana nan rubuce a tsohon alƙawari, yana nan rubuce a sabon alƙawari. To kaga sun da alƙawari za su bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma suka zo suka warware alƙawarin, ko kuma ba ma su ba, duk wani wanda ya ki bin Allah ya warware alƙawarin da ya ɗauka Allah cewa zai bi Allah tun kafin ka zo duniya. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala. Sannan suka yanke abin da Allah ya ce a sadar na me, na zumunci. Wani kawai idan ya je gidan addansa bai samu naman sallah ba sai ce ba zai ƙara zuwa ba. Kaga yanke zumunci. Wani kawai ya zo masallaci aka ce masa da Allah dan tsaya na wajen wani ne, ya saba zuwa wajen ana zumunta, sai ce ba zai ƙara zuwa ba, kaga yanke zumunci. Kai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alaihi ya ce har ma abin da ya rubuta a Raddul Azhan kenan, har ma irin kana ƙarƙashin wani shugaba an haɗu jama'a kawai akan wani ƙaramin rikici ka ce kai mu za mu kama. Ya ce wa yufsiduna fil ard, su ma tsaya nan ba, suka ci gaba da yin barna a do. Ulaika humul khasirun, waɗannan su ne asararru. Allah ka saba ma ciki. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
kaifa takfuruna billah, kafircewa Allah, ya za ku kafircewa Allah, wa kuntum amwatan, bayan da babu ku mutattu ne, fa hayakum, sai Allah madaukakin sarki ya zo ya raya ku. Da ba a magana kama balle a maganan babanka, kila kana cikin wasu itatuwa ma aka zo aka ci abinci, wannan abincin Allah ya mai da shi a jikin babanka ya zama maniyi.
Wannan maniyin a cikin maniyi wajen guda miliyan 20 aka samu guda ɗaya samu ya fita, kai ne wannan kake zaune kake ma Allah taurin kai. Thumma yumitukum, sannan Allah madaukakin sarki in ya tashi kuma ya kashe ku, thumma yuhyikum, sannan shine zai tada ku. Sannan ya ga dama kuma ya tada kai. Wasu kuma sun yi baccin ma Allah ya tawaffal anfusa hina mauta wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku alladhi qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Wani in ya kwanta bacci ba zai tashi ba, kaji an ce mun yi hira da shi ba. Wasu kuma Allah madaukakin sarki sai ya sako ran, domin bacci mutuwa ne shi ma. Wani in yayi bacci shi kenan ya tafi kenan. Wani kuma Allah madaukakin sarki sai ya ƙara tada shi. Wa thumma yuhyikum, sannan ya raya ku, thumma ilayhi turja'un, sannan kuma gaba ɗayan kuma wajen Allah za ku koma. Huwa alladhi khalaqa lakum.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Allah madaukakin sarki ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah nan shine wanda ya halitta muku duk abin da yake doron ƙasa wa ku halitta. Hadisi da Allah madaukakin sarki ya ce ya bana Adam, ya kai dan Adam, laqad khalaqtu kulla shay'in min ajalika, na halicci komai domin kai ne, wa khalaqtuka min ajali, kai kuma na halicce ka domin ni ne, abu nufi dan ka bauta mini, ka gode mini. Allah ya halicci komai dan kai, kai kuma ya halicce ka don Allah. Kar wani ya ce maka to dan me muka zo duniya, ai dan mu ci abinci ne. A'a, Allah ya halicce ka dan shi ne kawai, ka bauta mishi, ka bi shi, ka gode mishi. Thumma stawa ila samai fasawahunna sab'a samawat, ko madaukakin ala ya ɗaukaka wartafa'a, ko ya ɗagu ƙaharan laha fa ƙauna sab'a samawat, sai ya halicci sammai guda bakwai. Yaya al'amarin yake? Ai Allah madaukakin sarki ya faɗa wa thumma stawa ila samai dukhan, ko sannan Allah ya zuwa ga sama lokacin saman wasu smoky, kamar yadda malaman geography suke faɗa, suka ce ai da saman wani smoke ne, kamar yadda ya zo a Big Bang Theory, ko wani smoke ne kaza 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 kaza. Allah ya ce da kuma sa ila samai dukhan fa qala laha wal ardi tiya daw'an aw karha. Allah ya ce wa sama da ƙasa din ku zo mini kawai, ko kuna so ko ba ku so. Qala ta ataina da'i'in, suka ce Allah za mu zo maka ma muna masu miƙa wuya. To da suka zo da suna haɗe, fa qadahunna sab'a samawatin fi yawmayn, sai Allah halicci sammai guda bakwai. Fa qadahunna sab'a samawatin fi yawmayn, sai Allah madaukakin sarki halicci sammai guda bakwai a cikin kwana nawa? Kwana biyu. To ga Allah madaukakin sarki abin da ya fara halitta shine ƙasa. Bayan ya yi ƙasa shine ko bayan ya gama sama shine ya zo ya tsatsaga ƙasa, shine ya sa kaga abin ya zo da simultaneous, aka ce thumma shaqaqna al-arda shaqqan, sai ko muka dawo muka tsatsaga ƙasa tsagawa. Idan ka duba tarikh na Dabari za ka samu wannan. Kaga an fara yin da suna haɗa ko da aka tsaga sai aka fara ajiye ƙasa, sai aka je aka yi sammai guda bakwai, sannan kuma aka dawo aka tsatsaga ƙasa. Duk ko teku da ka gani ɗin nan, ko an batana fiha habban wa inaba, duka Allah madaukakin sarki da ya zo ya yi su duk wannan abun gaba da cikin kwanaki guda bakwai, kwana 6, duka a cikin kwana 6 Allah madaukakin sarki ya yi wannan. Ko amma samman kuma guda nawa? Guda bakwai. To ƙasan ma guda nawa ne? Wa mithluhun ko ƙasa ma guda bakwai ne, kamar yadda ake da sammai bakwai haka ake da ƙasai bakwai. Muminin ya ji kawai ya da ya imani, mai kwakwal kwakwal kuma zai ta kwakwalewa ce to yanzu ta ɗayan ina ta tsaya, ko sai bakwai. Allah sa imani ya kai mu aljanna. Wa huwa bi kulli shay'in alim.
Kuma wannan Ubangiji da ya wannan aiki, bi kulli shay'in, dukkan komai, alimun, masani ne. Allah maɗaukaki ya ce:
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Wa idh qala rabbuka lil mala'ika, lokacin da Ubangijinka ya ce ma mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, lalle zan halicci wani, wato zan sanya a doron ƙasa wani khalifa, wani wanda zai zama wakilin. Mala'iku suka ce a ta ya cikinta mai yufsidu fiha, wanda zai barna. Mutane an taɓa yin aljanu, suka dinga, banu jan su ne a doron ƙasa, suka dinga kashe-kashe, suka dinga zubar da jini. To mala'iku sun san wannan. Dalilin wannan abu da suka sai Allah madaukakin sarki ya ce da aka watsa su shine wasu koma kan bishiya, wasu koma cikin teku. Shi yasa aljanu da suke cikin teku da kan bishiya ai ba na wasa ba ne. Yasa duk tsafin bakin fata, wani na zuru, wani waya, in ya da bature nashi ya kare, domin turawa su a cikin teku suke shiga su yi na tsafe-tsafe. To kaga Allah ya ce a watsa aljanu, aka watsa su. To bayan an watsa su sun gama zubar da jini, aka kore su daga doron ƙasa, wasu koma teku, wasu koma kan bishiya, wasu koma tsaunuka na duwar wasu. Allah madaukakin sarki ya ce to inni ja'ilun fil ardi khalifa, har yanzu ne ina so na ƙara turo wani. Mala'iku suka ce ataj'alu fiha, ya Ubangiji mu, yanzu zaka sanya a cikin ta mai yufsidu fiha, wanda zai barna cikin ta, wa yasfiku dima, kuma ya dinga zubar da jini, wa nahnu nuqaddisu nusabbihu bihamdika, bayan mu muna subhana walhamdulillah, muna tasbih, muna gode maka, wa nuqaddisu laka, kuma muna tsarkake ka, muna bautata maka. Ya Ubangiji, kuma zaka zo kai wannan? Allah ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun, na san fa abin da ku sani. Domin su mala'iku an halicce su ne daga haske, su kuma aljanu an halicce su ne min marijin min nar, ko daga garwashin, wato wannan din wutan nan, daga flame aka halicci aljanu, su kuma mala'iku daga haske. To kaga abu ma daban-daban ne. Shi yasa ka ji an ce maka wai aljani ya auri wancan, bayan da za a aljani auri kawai, to za a ce aljani ya auri kanwar ka, ai ta kashe kuɗi kawai. Amma jinsin ma daban-daban ne. Ya za wuta wanda aka yi shi da wuta da wanda aka yi shi da ƙasa, ta yana za su auru? Ai ba zai yi ba ai. Shi yasa ba a so ma ka ji tsoron su, dan aljani ba komai ba ne, banza ne. In ana magana mu aljani ai banza ne. Yanzu da aljani zai zo na ba mu gaggawar marmari ba.
Allahu Akbar.
Kuma in ya tafi shikenan, ba da iya da mu.
Na'am.
Sai dai ba za mu cutar da shi ba, dan bawan Allah ne shi ma, ba wani abun tsoro aljani. Amma idan ka bari aka ka da aljani, to kwanan ka ya ƙare, shikenan sai ka koma shirka. Allah ka hana mu yin shirka. To mala'iku suka ce, Allah ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun, na fa san abun da ba ku sani. Kaga mala'ika zai musu da Allah ne? Shikenan ai sai su yi shiru. Allah maɗaukaki ya ce:
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha. To kaga har an gama halitta, har an halicci annabi Adam, ko an halicci annabi Adam. Da aka halicci annabi Adam alaihi salatu wassalam, lokacin ya faɗi gawan, ce wannan laka kanki sai na azabtar da ki, in ko Allah ya ɗora ki a sama na sai na miki rashin kunya.
Kaga shaidan ai, shaidan bai ba ai. Allah madaukakin sarki bayan halicci Annabi Adamu sai ya busa masa rai. Lokacin da ran ya shigo hancin Annabi Adamu sai ya ce alhamdulillah, sai ya atishawa. Yana yin atishawa rai ya shiga bakinsa sai ya ce alhamdulillah. Sai Allah madaukakin sarki ya ce masa yarhamka rabbuk. Anan aka samu idan mutum ya atishawa, za ga mutum musulmi ya kai musulmi, amma dan bakwai da ya yi atishawa fe zai ce excuse me, ko ne excuse me din wallahi alam. Kaga wannan inda ba dan mari ba ke ba ai gara marmari ba. Wai ko sai ka ji ya ce excuse me wai. To Annabi Adamu ran da aka halicce shi da ya atishawa ce alhamdulillah. Allah ya ce masa yarhamka rabbuk, ubangijin ka ya maka rahama. To bayan nan mala'iku tun da sun ɗauka suna da wani fifiko sama da Annabi Adamu, sai Allah ya halicci abubuwa kala-kala a cikin abubuwan hadda ayan Adamu din da mutane. Shi yasa Allah ya ce thumma aradahum alal mala'ika ko wa allama Adama al-asma'a kullaha. Sai Allah madaukakin sarki ya sanar da Annabi Adamu sunayen abubuwa duka. Thumma aradahum alal mala'ika. Sai Allah ya bijiro da abubuwan. Me yasa ba a ce aradaha ba? Domin akwai masu hankali a ciki. In akwai mai hankali guda ɗaya ya rinjaya masu hankali marasa hankali ko guda nawa ne. Shi yasa abin ya zo da lamirin masu hankali. Thumma aradahum alal mala'ika, sai Allah ya bijiro da abubuwan ga mala'iku. Sai Allah ya ce an bi'uni bi asma'i haula'i ko. To tunda kun ce kun fi wannan, to ku bani labarin sunayen waɗannan in dai kun da gaske ne, in dai da gaske ne kun fi wannan abu da na halitta, to ga sunayen abubuwa da na halitta kala kala ku faɗa mini. Mala'iku me suka ce wa Allah madaukakin sarki?
قالوا سبحانك إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم، قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Qalu subhanaka, sai mala'iku suka ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. La ilma lana, wallahi mukan ba mu da ilimi illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu. Kaga mala'iku ba san gaibi ba. Duk wanda ya ce ya san gaibi ya kafirta. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Innaka antal alimul hakim, lalle ya Allah kai ne al-alim, masanin nan, al-hakim. Sai Allah ya ce ya Adamu, to tunda bu sani ba, ya kai Adamu anbi'uhum bi asma'ihim, ba su labarin sunayen abubuwan nan. Kaga abu yana zuwa da lamirin uqala ko, saboda a cikin abubuwan da zai faɗa akwai zaka samu masu hankali, akwai mutane, akwai annabawa. Sai a daga wannan a ce musu me wannan, sai ya ce annabi wane ne. Mala'iku sun sani ne? Kaga bu sani ba. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, lokacin da Annabi Adamu a daga wannan ya ce wannan lanta ne, a daga wannan ya ce wannan bokiti ne, a daga wannan ya ce wancan constabulary ne. Duk wanda aka daga sai ya kira sunan shi. Mala'iku suna ji ɗaya bayan da annabi na kiran sunayen abubuwa da sunan mutane. Sai Allah ya ce musu alam aqul lakum, dama ban faɗa muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, cewa ni ne mafi sanin abun da ya buya cikin sammai da kasai, wa a'lamu ma tubduna, kuma na san abun da kuke boyewa da kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumun, da kuma abun da kuke boyewa. Domin mala'iku sun ɓoye a ransu cewa babu yanda za a yi Allah ya halicci wani wanda ya fi mu, a ran sun kudura wannan. To amma Allah ya ce wa a'lamu ma tubduna, na san abun da kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumuna, kuma da abun da kuka kasance kuna kuke ɓoyewa. Duk abu yanzu sanan da muke ɗin nan duk Allah ya sani. Wanda baka yi ba ma Allah ya sani.
Yanzu zama da muke yin nan, mala'iku suna nan, Allah ya aiko su rubuta sunayenmu. Za su je wajen Allah su fira su yi sama. Allah maɗaukaki su yi sujada, su ce ya Allah, mun je mun samu su bayinka suna zikiri, domin zama da muke muna sauraron Qur'ani zikiri ne. Allah madaukakin sarki ya ce to wannan mutanen da kuka samu suna ambato na sun ganni ne? Mala'iku za su ce wa Allah, ya Allah, ba su ganka ba. Allah sai ya ce ya kuke tsammani da sun ganni? Sai mala'iku su ce wallahi da sun ganka da sun yawaita ambatonka da girmama ka. Sai Allah madaukakin sarki ya ce to me kuka samu suke roƙo? Sai mala'iku su ce ya Allah, suna neman tsari daga aljanna, ai suna neman tsari daga wuta. Sai Allah ya ce mala'iku sun santa ne? Sai mala'iku su ce ai ba su santa ba ya Ubangiji. Allah zai ce mala'iku to ya kuke tsammani da sun ga wuta? Sai mala'iku su ce ya Allah, da sun ga wuta da sun ƙara neman tsari da nisa daga gare ta. Sai Allah ya ce to me suke roƙo? Sai mala'iku su ce ya Allah, suna roƙon aljanna. Allah zai ce to sun ganta ne? Mala'iku za su ce ya Ubangiji, ba su ganta ba. Allah zai ce ya kuke tsammani da sun ganta? Allah zai sai mala'iku su ce ya Allah, da sun ganta wallahi da kwaɗayin su wa ita ya ƙaru. Sai Allah madaukakin sarki ya ce to ina so ku shaida na gafarta musu.
Allahu Akbar.
Sai mala'iku su ce to ya Ubangiji, amma ba akwai wani ya zo wucewa ne kawai, ya zo tona caji ne,
Na'am.
ya zo tona caji ne a cikin masallaci, ba ya zo karatu ba ne, ko kuma abokin shi ne ce ka tsaya ne a yi karatu za mu tafi, aboki ne mai sauraron karatu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce a wasu irin jama'a ne la yashqa bihim jalisuhum, wanda ya zauna kusa da su ma baya siyata, shi ma na gafarta mai. Allah ka hada mu gaba da cikin gafara. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tausiri da wannan karatu da muka yi. Ya Allah, duk ɗaukaka da buɗi da jin kai da jin daɗi da kake ma masu riko da Qur'ani, Allah ka mana. Ya Allah, duk bala'i da tsautsayi da hau da bala'i da kake kaɗe masu riko da Qur'ani, Allah ka kaɗe mana. Ya Allah, kamar yadda muka haɗa wannan masallaci da mu da iyayenmu da malamanmu da ya Allah ka haɗa fuskokinmu a cikin gidan aljanna. Ya Allah, mata da suke sauraron wannan karatu a cikin gidaje da sauran maza da suke sauraron wannan karatu daga nesa, Allah ka haɗa mu gaba ɗaya cikin ladan, ka sa aljanna ce ƙarshen mu. Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah ka rufa mana asiri ranar tonon asiri. Allah ka rufa mana asiri ranar tonon asiri ya Allah. Allah ka sa asirin mu rufaffe ne duniya wa lahira. Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah, muna tafsiri da wannan aiki. Kuma matarsa CS, Allah ka bata lafiya. Rashi da suka yi na ɗa, Allah madaukakin sarki ka sa wannan ɗa mai ceto ne. Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah, muna tafsiri da wannan karatu da muka yi. Iyaye da suke da yaya gaban su su aurar da su, Allah ka ba wannan yaya mazaje na gari. In ba su da halin aurar da su, Allah ka buɗa musu. Samari da ba su da mata, ya Allah ka hore musu, ka ba su da manyan aure. Zawarawa da suke gidaje ba su da mazaje, Allah ka ba su mazaje na gari ya Allah. Laifin da suka yi ko rasuwa da aka musu, Allah ka ba su ladan wannan abu. In laifi ne, Allah ka sa kar su ƙara. Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ma'aikatan gwamnatin mu ya Allah, Allah ka ma aikin su albarka. Yan kasuwa ma Allah ka buɗa musu, ka ƙara musu ƙarfin jari. Masu sana'o'in hannu daban-daban a cikin mu, Allah ka ma sana'o'in su albarka. Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ya Allah, da suka gama karatu suna neman aiki, Allah ka ba su aiki na gari ya Allah. Allah ka ba su aiki na gari ya Allah. Yan makaranta da suke zaune a gidaje, Allah ka buɗe musu makarantun su ya Allah. Allah ya Allah ka ƙara mana zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Allah ka ƙara shirin da mu. Allah ka samu cika da la ilaha illallah. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وطهر أعمالنا من الرياء، وحصن فروجنا من الزنا، وطهر أعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.